Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na huɗu, wanda ni Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. In ba ku manta ba, a littafi na uku mun tsaya ne a wurin da alƙalin gasa ya tashi ya bayani kuma yake kan bayani. Alƙalin gasan ya cigaba da bayani ya ce a cikinsu ne za mu fitar da zakaran wannan gasa, saboda haka yanzu muna da buƙatar jaruman gasa gaba ɗaya su hallara a cikin filin. Bayan haka kuma a wannan karon ba a yadda kowa ya yi amfani da makaminsa ba, amma ba mu ba shi irin makamin da ya iya amfani da shi. Yana gama faɗin hakan nan take ya sa aka buɗe wa jaruman gasar hanya suka shiga tsakiyar fili, suka yi layi sahu-sahu, sannan wasu dakaru suka shigo da makaman yaƙi masu yawa kala daban-daban suka ajiye. Bayan nan aka umarci kowa da ya je ya ɗauki kalan makamin da ya iya amfani da shi. Nan take kuwa kowa ya je ya ɗauki kalan nasa na ainihi kuwa ya ajiye shi a gefe. Hikimar yin haka ita ce ana so kowa ya yi amfani da zallan ƙarfin damtsensa da iya yaƙinsa ne, don ba a so wani ya yi wani sihirin a jikin makaminsa. Ko da suka gama karɓar makaman yaƙi, sai take shugaban alƙalan gasar ya fito ta taga, sai ga wani mai ƙatoton bututu ya ce a ƙa'idar wannan gasar da muka tsara a wannan shekara, ba a yarda wani ya kashe wani a cikin zagayen farko, ba a yarda wani ya kashe wani ba a cikin zagayen farko, amma za ka iya yi masa dukan da zai ji jiki matuƙar dai ba zai mutu ba. Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya kalli wani ƙaton badakare wanda ke riƙe da ƙatuwar guduma a hannunsa ya tsaya a gaban wata ganga. Take kuwa badakaren ya ɗaga wannan gudumar ya buga a jikin gangar alamar a fara gasa. Nan da nan kuwa jaruman gasa suka ja baya tare da zara makamansu. Duk da yawansu kuwa sai da filin ya cinye su, domin babban fili ne kuma an tanaje shi ne kawai saboda wannan gasar. Sannan suka afka wa junansu da yaƙi cikin wani irin azababben salo, ho ho, nan fa mutane suka ruɗe da ihu gami da shewa sakamakon ganin irin wannan baƙin artabu da ake yi, wanda ana iya kiransa da turnuƙu faɗan iblisai. Babu abin da idanu suke gani face yadda mazaje suke bangazar ƙirazan juna. Duk wanda aka fi shi ƙarfi sai dai ga kafin a je ko'ina an zubar da shi ƙasa, sai dai dakaru su zo su ɗauke shi daga cikin filin don kada a hallaka shi. Karafkiyar ƙarafa tare da ihun mazaje suka cika dodon kunnuwa, jini ya dinga fantsama a ko'ina, ƙananan jarumai kuwa suka fara nadamar kawo kansu wannan fili. Su kuwa 'yan kallo in ban da ihu babu abin da suke yi. Kafin cikar daƙiƙu masu yawa an zubar da sama da rabin jaruman. Haƙiƙa komai rashin imanin mutum sai ya tausaya wa ƙananan jaruman gasar. Su kuwa mutanen da suke gurin kawai ihu suke suna daɗa koɗa jarumansu. A can ɓangaren Sarki Aryan kuwa sai ya zauna ne yana murmushi, sannan yana ƙarewa jaruman gasar kallo, yana nazarin salon faɗan kowanne daga cikinsu. A sannan ne ya fahimci cewa lallai a cikin wannan shekarar sai ya ƙara zage damtse a cikin gasar, domin tun da aka fara gudanar da gasar bai taɓa ganin jarumai ba kamar wasu mutum biyar waɗanda ya hanga a tsakiyar filin. Su dai waɗannan jarumai sun kasance ƙarfafa ne na gaske, sannan sun iya yaƙi da makami sosai. A duk inda suka gifta a cikin filin gasar sai dai ga suna bangaje mazaje ƙasa. Na farko daga cikinsu ya kasance gabjejen mutum kuma baƙar fata ne, ana kiransa da suna Warshanu, wanda ya taho daga nahiyar baƙaƙen fata domin burin lashe wannan gasa. Na biyu kuma shi ma gabjejen ƙato ne amma na baƙar fata, amma ba baƙar fata ba ne, shi sunansa kuwa shi ne Narkus. Na uku kuwa ta kasance mace ce ba namiji ba, kuma ba ta da girman jiki, sannan kuma ta kasance kyakkyawar gaske, don idan ka ganta sai ka yi tsammanin 'yar sarauta ce. A cikin zuciyarta ba ta fito wannan gasa ba don samun dukiya ba, kawai ta fito ne domin ta samu soyayyar Sarki Aryan. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta shiga wannan gasar jarumta. Wannan budurwa ana kiranta da suna Jaruma Malfuza.
Mutum na huɗu shi ma ya kasance matashin saurayi ne ko mai matsakaicin jiki wanda shekarunsa ba za su gaza 25 ba. Mutane suna yi masa laƙabi da Sharzan. Mutum na ƙarshe ko wani kakkauran mutum ne wanda gaba ɗaya jikinsa a murɗe yake kamar curin ƙasa. Sunan da 'yan kallo suke masa kirari da shi shine Hamkas. Waɗannan jarumai guda biyar su ne mafiya ƙarfin damtse da iya yaƙi a cikin gaba ɗaya jaruman gasar, domin duk inda suka zurfafa sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa suna samar wa kansu hanya ta ƙarfin tsiya. Kai tun ragowar jaruman gasar suna tunkarar su har sai da suka daina, ya zamana su suke shiga cikinsu suna faɗan ne cikin azababben zafin nama, juriya da bajinta kamar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne ba. Kafin a ɗau lokaci mai tsawo, tuni an zubar da dukkan jaruman gasar, saura su biyar kacal suka rage, sai faman fafata yaƙi suke. Babu abin da zai baka mamaki face ganin yadda suke ta yaƙar junansu kamar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne ba. Kuma babban abin mamakin shine yadda jaruma Malfuza da jarumi Sharzan suke iya kare duk hare-haren da waɗannan gabza-gabzan ƙartin suke kawo masu, har ma suke iya mai da martani ba tare da sun nuna gazawarsu ba. Ko da alƙalan gasar suka ga tabbas idan aka bar su suka ci gaba da wannan faɗa, to tabbas a zagaye na biyu za a gama wannan gasa saɓanin zagaye na uku, kuma yin hakan zai sa su rasa kuɗaɗe masu yawa. Ko da yin wannan tunani sai kurum alƙalin gasar ya umarci mai buga ƙararrawar tsayar da gasar akan ya kaɗa ƙararrawar. Nan take ko ya cika umarni, aka tsayar da yaƙin da suke yi. Kowa ya ja baya a cikinsu suna tsuma da hararar juna kamar zakaru, domin ba a san ransu aka tsayar da wannan gasar ba. Sun so suka yi kawai a ba su dama su fitar da raini a tsakaninsu. Daga nan fa sai shi ma alƙalin gasa ya tashi ya dubi jama'a ya ce, ya ku mutanen wannan birni mai albarka da kuma baƙinmu, kamar yadda muka tsara a yau gashi mun fitar da zakarun gasa guda biyar, don haka a yau wasa ya ƙare, sai kuma mu koma gidajenmu mu jira zuwan gobe don fitar da zakara guda ɗaya wanda zai fafata da Sarki Aryan. Da jin haka sai mutane suka ruɗe da shewa gami da tafi, kowa yana koɗa jarumin da ya fi burge shi. A cikin mutum biyar ɗin shi kuwa Sarki Aryan kawai sai ya miƙe tsaye da nufin ya koma cikin gidan sarauta. Kawai sai suka haɗa idanu da jaruma Malfuza, take kawai ta yi masa wani irin tattausan murmushi wanda shi kansa sai da ya tsargu da wannan murmushin nata. Ya tambayi kansa, shin wannan wani irin murmushi ne? Na raini ne ko kuma na wani tuggun take so ta shirya mini? Tambayar da yawa kansa kenan kuma ya kasa baiwa kansa amsa. Don haka kawai sai ya murtuƙe fuska ya kawar da fuskarsa ga barin kallon inda take, ya tafi gidan sarautarsa. Dakaru da masu busa da masu yi masa kirari suna biye da shi a baya. Take mutane suka dinga kama hanyar komawa cikin masauƙinsu. Jaruma Walisa kuwa tana tare da sarkin kasuwa da kuma yaro Zaljus wanda ke biye da su a baya. Suna cikin tafiyar ne sarkin kasuwa ya dubi Walisa ya ce, shin ke a ganin ki a cikin waɗannan jaruman gasa guda biyar wane ne zai iya tsallake mataki na biyu ya kara da Sarki Aryan? Da jin wannan tambaya sai Walisa ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta ce, ai sakamakon wannan gasa a bayyane yake. Tabbas ni na san wanda zai haye mataki na biyu, domin duk cikinsu babu wanda ban yi la'akari da irin salon faɗansa ba da irin nutsuwar da yake yayin wannan fafatawar tasu. Kuma aiki da nutsuwa shi ma mataki ne na samun nasara, don haka ka jira gobe kawai za ka ga abin da zai faru da idanunka. A haka dai suka jera su uku suna tafiya suna hirarrakinsu har suka ƙarasa gida. Da zuwansu masu gadi suka buɗe musu ƙofa suka shiga. Shiga suke da wuya sai sarkin kasuwa Imana ya nufi ɓangarensa da ɗakinsa yake da nufin ya je ya kwanta. Har ya ɗan yi gaba sai Walisa ta kira sunansa cikin sauri ya juyo ta ce da shi, ya kuma za a kwanta alhalin baka ƙarasa mini hikayar Hassan Albasari ba? Da jin haka sai ya murmushi ya ce, lallai gimbiya akwai ki da zumuɗi. Kawai sai ya canja hanya ya shiga ɗakin ajiyar littattafansa ya ɗauko littafin nan sannan ya dawo gabanta ya zauna ya ci gaba da bata labari kamar haka. Yayin da Gimbiya Bahajat ta samu ta fice daga gidan sarautar, sai ta ci gaba da tafiya har sai ta isa can bayan gari. Bayan ta ɓoye fuskarta don kada masu gadi su shaida ta da zuwa, sai ta iske Uzumnal a tsaye riƙe da ingarman dawakai guda biyu a hannunsa. Ko da isowarta sai ya risina a gabanta ya ce, ya shugabata, sai ki zaɓi doki guda ɗaya a cikin waɗannan ki hau domin mu gaggauta zuwa sansanin ƙabilar Banu Sudais domin haɗuwa da sadauki Hassan al-Basri. Ba tare da ta jinkirta ba kawai ta karɓi doki ɗaya a hannunsa ta haye samansa suka kama hanyar zuwa sansanin ƙabilar Banu Sudais. Suna yin tafiyar ne cikin sauri don su je kuma su dawo da wuri. Suka dinga giftawa ta cikin ƙananun dajijjika kuma ba su yadda.
Wani mutum ya gansu ba. Suna cikin tafiyar ne bayan sun kusa isa inda sansanin Banu Sudais yake, kawai sai suka iso wani ɗan ƙaramin daji wanda su a saninsu babu wani abin cutarwa a cikinsa. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. Abin da su Gimbiya Bahajat ba sani ba shine a can babban dajin da yake yankin birninsu an yi gagarumar gobara wacce ta sa dabbobin dajin suka firgice, kowa ya kama gabansa, suka bazama cikin duniya. To a daidai wannan lokaci da su Gimbiya Bahajat ke tafiya a cikin dajin ne sai ga wani garke guda na zakuna suna gudu saboda gobarar ta tashi a dajinsu, kuma dukkansu a matuƙar galabaice suke da yunwa. Muddin suka ƙara 'yan sa'o'i ba su ci abinci ba, to tabbas mutuwa za su yi. Kwatsam a daidai wannan lokacin sai suka yi kicibis da su Gimbiya Bahajat, nan fa suka ce yau da me aka haɗa mu? Take suka falfalo kansu da gudun tsiya da nufin su cin masu. Ko da su Bahajat suka yi arba da waɗannan zakuna, sai su ma suka sakar wa dawakansu linzami, suka falfala da gudun gaske don su tabbatar da cewa in dai suka kuskura waɗannan zakuna suka riske su, to fa ba za su iya ceton rayukansu ba. Saboda yawa kuma daɗin daɗawa ita Bahajat ba ta iya yaƙi ba ko kaɗan, bare ta yi ƙoƙarin ceton rayuwarta. Suna cikin gudun ne kwatsam sai dawakan suka yi tuntuɓe da wani reshen bishiya, duk sai suka rikito ƙasa da kan dawakan nasu. Cikin zafin nama suka miƙe tsaye, Uzumnal ya riƙe hannunta suka ci gaba da falfala gudu a kan ƙafafunsu don su ƙarasa sansanin Banu Sudais. Amma ina, kafin su ankara sai gani suka yi zakunan sun yi musu ƙawanya sun kewaye su ta yadda babu wata hanyar da za su iya bi su wuce. Take duk suka tsaya suna kallon junansu cike da tsoro, kuma a lokacin ne wani murgujejen zaki wadda ya fi kowanne girma da ƙwarjini a cikinsu ya fito, ya nufo inda su Bahajat suke yana tanɗe bakinsa da harshensa, sannan ya yi wani irin gurnani tare da girgiza jikinsa wanda ƙarar ihun nasa ne ya amsa kuwwa a cikin dajin gaba ɗayansa. A wannan lokaci kuwa shi Sadauki Hassan Albasari yana cikin dajin da wannan abu yake faruwa, kawai sai ya sami wata ƙatuwar bishiya ya zauna a kanta yana tunanin Gimbiya Bahajat da kuma hanyar da zai bi ya je wajenta. Kawai sai ya jiyo sautin gurnanin wannan riƙaƙƙen zakin, take sauri ya miƙe ya ƙara hayewa saman wannan bishiyar, ya leƙo da kansa ƙasa, kawai sai ya arba da waɗannan zakuna sun rasa wasu mutane guda biyu a tsakiya, mace da namiji. Kuma wannan zakin ya nufi kan wannan macen gadan-gadan, tazararsu da ita bata wuce tako 3 ba. Ko da ganin wannan abu sai kawai ya daka tsalle daga saman bishiyar da yake yana yawo a saman bishiyoyi kamar ɗan biri. A daidai lokacin zakin ya daka tsalle da nufin ya turmushe ta, ita kanta a lokacin ta gama sadakarwa ta mutu don har ta rufe idanuwanta. Amma ina, kafin ya sauka a jikinta tuni Sadauki Hassan Albasari ya bayyana, ya sa hannunsa guda ya shure ta, ya sa hannun hagunsa kuwa ya danƙara wa zakin duka a tsakiyar kansa. Take kuwa zakin ya faɗi ƙasa matacce ko shurawa bai yi ba. Sannan ya ɗauki gawar mataccen zakin ya dinga dukan 'yan uwansa da shi, duk da ƙarfi irin na zakuna sai gashi suna gudun ceton ransu suna komawa can dajin da suka baro sakamakon ganin mutuwa muraran a gabansu. Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya suka ce idan ka ji an ce ƙaƙi gudu to sa gudu ne bai zo ba, kuma abin da ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta to haƙiƙa ya fi wutar zafi. Kafin ka ce wani abu tuni zakunan sun gama guduwa babu ragowar ko guda ɗaya a gurin. Sai a lokacin ne Hassan Albasari ya lura cewa Gimbiya Bahajat ce waɗannan budurwa, kuma sai mamaki ya turnuƙe shi bai san sanda ya kalle ta ya ce, ya ke wannan gimbiya ma'abociyar daraja da kuma kyawun halitta, shin menene ya fito da ke da gidan sarauta a wannan lokaci ba tare da rakiyar dakarunki ba? Shin ba kya tsoron wani abu ya same ki ko a kawo miki harin bazata kamar yadda ya faru yanzu? Da jin wannan tambaya sai hankalinta ya dawo jikinta, ta gane wane ne a kusa da ita. Take ta ji wani irin farin ciki ya turnuƙe ta, take ta ɗago da kanta ta kalle shi cikin murmushi wanda ke faranta zuciyar wanda aka yi wa. Sannan ta ce, ya kai wannan kyakkyawan jarumi, kai sani cewa ba komai ne ya raba ni da masarautar mu face tsananin kewarka da tunaninka. Tabbas idan har ban zo na same ka ba a wannan lokaci, to babu makawa sai dai ajalina ya riske ni. Ka sani cewa tun daga lokacin da na fara alba da kai, zuciyata ta faɗa cikin kogin soyayyarka da begenka, har na ji ba zan iya jure zaman rashinka ba.
Na gwammace na bijirewa umarnin mahaifina don na zo na sadu da kai. Kuma wannan tunanin ne ya sa na manta da duk wani hatsari da zan iya fuskanta a kan hanyata. A taƙaice dai, ba komai ba ne ya zautar da zuciyata face soyayyarka. Ina fatan za ka karɓi tayin soyayyata sannan ka ba ni gurbi a cikin zuciyarka. Shin Sadauki Hassan Albasari zai amince da soyayyarta? Idan mahaifin Gimbiya Bahajjat ya san cewa ta zo ta haɗu da Hassan Albasari, wanne hukunci zai ɗauka a kanta? Yaya kuke ganin gasar jarumtar za ta kasance, kuma waye zai nasara?